Baƙin Sani, Episode 8, Episode na 8. To, sanin matsayin Aisha a gun Jebi ya saka ba ta saka doka a ƙetare. Hatta Zainab duk iskancinta da jin kanta takan ɗan saurara in ta ga Aisha, saboda wani kwarjini take mata. Su Malam Mudi ta saka a gaba tana yi musu gargaɗi a kan Emily, haɗi da nasiha, ta kuma nuna musu cewar duk fa inda ɗan adam yake komai lalacewa shi yana da wannan kamala ta ɗan adam. Ba wai finta suka yi ba, zai iya yiwuwa ma wata ran ta taimake su, duk maganganun da ake yi a kansu da wani camfe-camfe da ake yi duk ƙarya ne, don haka su riƙe mutuncinsu, kada ta sake ta ga wani ya shiga huruminta, duk wanda ya gigin aikata hakan wallahi summa tallahi a bakacin aikinsa. Daga yau ta soke sai da magani da aka ce ta zo yi, za ta ci gaba da zama a gidan kamar kowa, kada wanda ya wulaƙanta ta. Sai da suka yi mata alƙawarin cewa ba za ta sami matsala da gare su ba, sannan ta koma ga yayanta Jebi. A sitting room daga shi sai gajeren wando da singileti ya zage yana share da duma da goge-goge. Ta daɗe tsaye a kansa, zuciyar tana yi mata ƙuna. Sai ta ja tsaki. Da sauri ya ɗago kai, a ƙanwata ke ce? Da ya tsina fuska, ni ce. Ta samu gu ta zauna. Shi ma ya koma ya zauna. Ta ce, matsala kawai yarinyar da ka kawo ƙarama ce, muradina ku ci gaba da renanta, wataran za ka amfana da ita. Aisha, ki daina wannan zancen please, wallahi hakan ba zai yiwu. To shi kenan, amma ba zan tsaya jayayya da kai ba, sai dai ban taɓa neman alfarma daga gare ka ba, yau na zo gare ka da fuskar tausayi da lallashi. Allah ya sa ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. A ke ma faɗa kike yi, muradina a kullum kar wata wacce ta damu da al'amurana ta zo gare ni yau ta ce ga abin da take so. Ta yi murmushi. Jebi, ina son ka sauke ta daga kan mukamin da ka ɗora ta na 'yar mai ganye. Ina son ka inganta mata rayuwa, ka ci gaba da renonta. Na san za ka yi alfahari da ita, wata rana ko ba raina za ka tuna haka, ka kuma yi min alkawarin ba za ka ƙyale ta ba. Da sauri ya katse ta, wallahi ba na jin zan iya miki duk waɗannan abubuwa. Abu ɗaya zuwa biyu zan iya miki. Da natsu sosai tana sauraronsa. Zan janye kambuna na maida ta bokanya, zan ɗauki ɗawainiyarta kamar yadda nake ɗaukar na dubunnan jama'ar da ke gidan nan. Amma ke ma kin san ko da a ce ta cancanci in so ta, ba zan iya rayuwa da ita ba, saboda ƙarama ce. Zan ji kunya a ce ta kasance matata. Inda a ce ina haihuwa zan iya haihuwar kamarta. Ballantana ko yaron gidana ba zan ba shi goyon baya rayu da ita ba, a dai yadda take ɗin nan. To na ji, na amince, amma ina son ka yi min alfarma, kada ka ce za ka rabu da ita a wannan tsakanin, ka bani lokaci, nan gaba zan ɗauke ta, zan taimake ta. Ya ɗaura fuska sosai, shi me yasa ba za ki tafi da ita ba yanzu? Eh, wallahi ba na son ganinta, na tsane ta, babu ɗan adam ko dabba da na taɓa tsana kamata. Ƙanwata na tsane ta, ina tsoron kada ki zage ke ma abin ya shafe ki. Ranta ya sosu da kalamansa, ta ce babu wani abu in ma ka aikata hakan, ni dai ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba, ka bani lokaci. Nan da yaushe? Nan da wata guda. Bata tsaya jin amsarsa ba, ta yi saurin barin ɗakin tana share ƙwalla. To a can nesa ta hango Emily ta saka magunguna a gaba tare da yin tagumi, ta kaɗa kai kawai ta nufo ta. Emily, ta kira sunanta. A firgice ta ɗago, eh? Aisha ta yi murmushi. Ba eh za ki ce ba, duk lokacin da na gaba da ke ya kira ki, cewa za ki dinga yi na'am, faɗa in ji. Ta ce na'am, yawwa ko kefa. Ta zauna a gefenta. Emily, in tambaye ki mana, menene dangantakarki da wanda ya kawo ki gidan nan? Duk ta yi, Ta sake maimaita tambayar. Ko ba kya ji ne? Ta ce babu komai. Kamar yaya? Alhalin shi ya kawo ki. Ni, daman, Ya kike yi ne? Ki buɗe baki sosai. Ta sake cewa, wai magunguna zan dinga baiwa masu gidan. Aisha ta ce, shi ne kaɗai dalilin da ya sa shi ɗauko ki? Ta gyaɗa kai. To yanzu ina son ki bani maganin basir, kina da shi? Akwai, ta faɗa cikin ruwan murya. To bani. Sai ta shiga binciken magungunan. Ya dai, ko sun ƙare? A'a, da akwai, na mance shi ne, amma ki yi haƙuri. To, lissafo min sunayen magungunan in ji? Sai ta soma lissafo su cikin muryar kuka. Wannan ganyen bagaruwa, wannan sassaƙen ɓaure, wannan. Ta kaɗa kai kawai tana murmushi cikin ƙwalla. To ya isa haka, dube ni ki ga. Ta ɗago kai suka haɗa ido. Ta yi saurin kawar da idanunta. Daga yau na soke sai da magani, ta soke ga. Ta shiga ɗakin da aka ware mata, zauna, ta zauna. Za ta yi magana sai ta hangi takalmin roba. Shin wai wannan takalmin na kaza ne da ba za ki dinga cire shi ba? Haba Emily. To daga yanzu in za ki shiga ɗaki ko falo, ki dinga cire takalmi. Ba a shiga ɗaki da takalmi. Daga yau na so ki saka wannan takalmin a gidan nan, kina ji na? Ta kaɗa kai. Oya, cire shi mu ga. Nan fa ta turje. Na ce ki ciro min. Au, ba za ki ciro ba? Ta faɗa cikin ɗaga murya. Da sauri ta zara takalman ta miƙa mata. Waje ta watsa su. Tunaninta yadda ta sami takalman take ta wahala kafin ta sami wannan takalmi. Sai ko gaba ɗaya ta buɗe murya tana kuka. Baki buɗe Aisha ke kallonta. Kukan me kuma kike yi min? Na shiga uku, takalma na, wayo takalmi na. To ki yi shiru, in dan takalmi ne zan so miki mai kyau irin na 'yan binni. Da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru, da za ta tafi ko sallama ba ta yi musu ba. To, yau Hajiya mahaifiyar Jebi kaya ne har mutanen sun saba da ita, duk lokacin da suka gano ta har faɗa suke a tsakaninsu, kowa na ƙoƙarin shi za ta saida wa abin da ta kawo. Rufe ta suke yi rub, da ƙyar take iya numfashi saboda sun tara mata nauyinsu. Wayo za ku kashe ni, take faman faɗi. Ina ba su ma san me take cewa ba, idanunsu sun rufe, muradin kowa ya kasance shi ya ci nasara ya saya kayan. Ku sake ni, babu wacce zan saidawa, kashe ni za ku yi a kan kayana? To ganin ba su da alamar barinta ta saka ihun kuka, dole suka sake ta. Ga dukkan alamu ta ji jiki sai faman haki take yi. Ta janye jikinta daga gun za ta tsallako titi, cikin rashin sa'a wani mai mashin ya yanko a guje gaba ɗaya ciki da ita, bata sake sanin inda kanta yake ba. To yau kusan kwana 2 kenan babu ɗuriyarta. Dangi hankalin kowa ya tashi, musamman Jebi wanda ya rama ƙarfi da yaji. Duk da bai fi sauran sati a kaɗa ƙuri'a ba, duk wannan baya gabansa, ya bar ma Alhaji Gali ragamar komai yayin da ya ci gaba da neman mahaifiyarsa. Kuka kam ya ci shi tamkar wani ƙaramin yaro. Aisha da mijinta ma sun duƙufa roƙon Allah har zuwa kwana 5 babu alamata. Al'amarin ya shiga baiwa kowa tsoro. Nan da nan fa ƙananan maganganu suka dinga tasowa, wasu na faɗin ya baiwa dodon tsafi mahaifiyarsa saboda ya ci zaɓe, wasu cewa suke yi jininta ya bayar. Waɗanda suka san halin Jebi suka san waye shi na ƙaryatawa. Wannan al'amari da alamu zai zama naƙasu a kan al'amuran zaɓensa. To, ‘yan jam'iyya sun zauna taron gaggawa don samarwa kansu mafita. Shugaban jam'iyya ya soma magana cikin babban murya.
Hakika faruwar wannan al'amari zai iya jefa jam'iyya cikin halin ruɗani. A da na gama sadarkarwa mun lashe zaɓe mun gama, in na yi la'akari da dubban masoyan da bawan Allah nan ke da su, amma yanzu na karya, in har muka bari lokacin zaɓen nan ya karato ba a ga wannan baiwar Allah ba, komai zai iya faruwa. Amma tun da wannan abu ya faru, shin wai an je asibiti ko macuwari kuwa? Jebi ya numfasa, sam tunanina bai taɓa kawo haka ba. Daga nan aka katse taro, shi da shugaban jam'iyya suka hau mota, ba su zame ko ina ba sai asibiti. Mutuware suka fara nufa, an duba duk gawawwakin da ke gun ba ita. Gaban Jebi ya tsananta faɗuwa. Suka koma duba ɗakunan marasa lafiya, nan ma ba a ganta ba. Jiki a saɓule suka shiga mota don nufar wani asibitin, sai suka je ana kiransu ta baya. Shugaban jam'iyyar da ke ƙoƙarin tada mota ya kashe motar. Likita ne ke musu magana cewa ko sun duba ɗakin 'yan hatsari, suka ce ba su duba ba. Ya ce yanzu nan aka sanar da ni cewar sati ɗaya da ya wuce an kawo wata dattijuwa wacce babur ya kaɗe ta. Duk suka ɗunguma zuwa ɗakin. Jebi ya rufa a kanta yana kuka kamar ƙaramin yaro. Ofis ɗin doktor suka koma, aka yi duk abin da ya kamata don sauya mata asibiti, aka wuce da ita. Taimakon gaggawa aka yi mata saboda yadda ta ji jiki. Gari fa ya ɗauka, masu aibata Jebi da ji kake yi shiru. Wuni ya yi gidansa babu masaka tsinke, jama'a tururuwa zuwa ya masa barka suke. Wannan al'amari ya ƙara janyo masa ɗaukaka, kai da ganinsa ka san cike yake da farin ciki. Muradinsa gaba ɗaya a yanzu bai wuce Ubangiji ya baiwa hajiyarsa lafiya ba. To, a hirarsu da Zaituna, Jebi ya ce, "Maini, kuka ya ƙare ko?" Ta ce, "Kuka ya ƙare, yau na ga Maini yana murmushi, murmushin da na mance da ganinsa a fuskarsa. Dole wannan ranar ta zamo rana mafi daraja da tsada a gare ni. Muradina, Ubangiji yi mana sakayya bisa zargin da aka yi maka." Maini, wannan bai dame ni ba fa, ko lokacin da aka dinga surutu nan ban damu ba, tunda na san ban aikata ba. Na san fargaban mutane zan iya rasa ƙuri'un zaɓena. Ko a yau aka ce ban ci ba, ba zan yi baƙin ciki ba, domin na ga hajiyata. Ko kin san shi kansa shugabancin bai dame ni ba? Kawai dai na amince da takarar ne saboda wasu dalilai. Ni kam ina ɗaya daga cikin masu sha'awar tsayawarka takara saboda adalcinka, in har za a samu shugabanni irinka da ba mu da matsala. Maini, kina zuga ni da yawa. To, bara na je, ina son zan gana da wasu mutane na ne. To, a can gidansa kuwa, Jebin ne ke cewa Zainab, "Baki nuna min farin cikin ki da ganin mahaifiyata ba. Asali ma ban ga kin nuna damuwa da ɓatanta ba. Yanzu kuma na neme ki ki je ki jinyarta, sai ki buɗe baki kina faɗin ke ba baiwa ba ce. Haba Zainab. Shin ke wace iri ce ne? Ya kike son yi miki? Ni fa na ce maka bana jin daɗi, ban da ƙarfin da zan yi jinyar wata, ba zan iya ba." Kan ta kai ga diren maganar ya tsinka mata wani azababben mari wanda ya haddasa mata gilmawa wasu taurari. Da miƙe tsaye ta kama ƙugu tana girgiza. "Kana son ka ce lafiyar mahaifiyarka ta fi tawa? To wallahi ba za ni ba. Akan in je na yi jinyar wannan matar gwara na rasa aurena." Kukan da ya ga tana yi ya sanya shi nadama, ya dubi fuskarta har shatin yatsunsa sun yi ɓaro-ɓaro a kunnenta. "Baki taɓa muna namun irin na yau ba, kin sa na aikata abin da ban taɓa mafarkin aikatawa a gare ki ba. Ke kika ja, ba na son muna haka da ke. Ko da ba aure ke ƙanwata ce, ke mai iya yi min kara ce, ke ce abar iko na, ke kaɗai zan iya tankwarawa ki min wannan alfarma, sauran duk zaman mazajensu suke. Ki yi haƙuri da abin da ya faru, ki je ki yi jinyar hajiyata, please." Tare da sake ɗaure fuska, "To bari in fito in gaya maka, ko za ka kashe ni ba zan je na yi jinyar matar da ba ta ƙaunata ni da mahaifina ba. Wallahi ba za ni ba. In ka ji haushi ka ɗauko wacce za ta dinga kulan maka da ita mana." Ya jinjina kai cikin ƙunar rai. "Haka kika ce? To shikenan. Ki rubuta ki ajiye, sai kin yi da na sanin furta wannan maganar."
Zancen banza a hakan? To ayi mu gani. Fu ya yi waje tun kan zuciyarsa ta kai ga fashewa. To gudu yake faman shatatawa a mota, bai ma san inda zai dosa ba. Daga can nesa Zaituna ta hango shi tana cikin tata motar. Sai ta karya kwana ta rufa masa baya. Sannan a hankali ya sauka daga kan titi. Fakin ya yi ya ɗora kai a jikin stiyarin, kalaman Zainab suka dinga dawo masa. Hakika bai taɓa jin maganganu masu muni a bakin ta ba irin yau. Tunda ba ta ƙaunar mahaifiyarsa, to ai shine ba ta ƙauna kenan. Al'amarinta ya shahara. Zuciyarsa ta soma rawa game da al'amuranta. Zainab ba ma ta zama ba ce. Ta daɗe tana baƙanta masa a rayuwa, saboda a zauna lafiya duk zafinsa ya mai da kanshi mai haƙurin ƙarfi da yaji. Shin me Zainab ta ɗauki kanta ne? Me take nufi ne? Ƙwanƙwan! Ya ji ana ƙwanƙwasa gilas ɗin windon motarsa. Ya ɗago kai suka yi ido biyu da shi. Ras gabanta ya buga. Bata taɓa ganin su cikin wannan yanayi ba. Idanunsu sun yi jajir. Ya buɗe motar ta shiga, sai ta tsira masa ido. In idanunta ba gizo suke mata ba, ƙwalla ta gani kwance a idanunsa. Mai ni na shiga ruɗani, ka gaya min me ya samu Hajiya, na san dalilinta ne kaɗai zai jefa ka wannan hali. Ya zubo mata rinannun idonsa. Zaituna, ya kira sunanta. Ta ruɗe ƙwarai da gaske sakamakon tun da suke da shi bai taɓa kiran sunanta haka ba. Zaituna, na yanke shawara, zan haƙura da ke. Ras gabanta ya sake tsananta faɗuwa. Sai ta sassauta murya, ya ilahi, me zafi haka, me ke faruwa? E, na fuskanci ba ƙaunata kike ba, na fuskanci babu wani mai ƙaunata. Wa ya gaya maka, wa ya ce maka? In kina ƙaunata me yasa kike shakka akan aurena? Ki dube ni da kyau, ni ba yaro bane. Lokaci na ƙara ƙure min, ba zan ɓoye miki ba, zan gaya miki a rayuwata ba zan iya ɗorar da komai ba game da zamantakewar aure. Tun daga kanki na dinga hasashen samun abin da na rasa, ashe mafarki na ba zai zamo gaskiya ba, ashe kalamanki a gare ni yaudara ce. Zan gaya miki yau zan haƙura da ki, zan je zan sami wata koda ban son ta. Da kafe shi da idanunta. Ta gama nazarinsa tsaf, ta tabbata yana cikin matsananciyar damuwa, don haka ta yi murmushi. A yanzu in na ce na amince ka zamo mijina, na amince ka turo magabatanka, ya za ka ji? Ko duk da haka ba za ka huce ba. Ya sake tsira mata rinannun idanunsa. Zaituna, ni ba yaro ba ne, ki daina yi min wasa da hankali. Mai ni da gaske nake yi, amma ni na san ba wannan damuwa ce kaɗai ta saka ka shiga wannan hali ba. Ya rintsa ido ya buɗe, ya furzar da huci mai zafi, ba zai ɓoye mata ba, ƙila zai samu shawara daga gare ta, wacce take sama masa mafita idan ya kasance cikin irin wannan hali. Ta juya masa baya, har yanzu bata huce ba. Zaituna, na rasa wanda zan ajiye ya kula min da mahaifiyata. Na sani akwai mutanen da za su so in ba su wannan gurbin, amma ni na fi son makusanci na. Sai ta sassauta murya. Ina ganin kamar ni ma na zama makusanciyarka, in babu matsala ni ma zan iya jinyarta. Ya sauƙi sassanyar ajiyar zuciya, wani irin son ta ya dinga shigarsa. Mai ni godiya mara misaltuwa, yau kin bani farin ciki, na gode, Allah ya saka miki da alheri. Da kai yatsa ta ɗora a laɓansa. A tunanina mahaifiyarka ta wace, wannan yi wa kai ne, bara an koma mota ta mu je ko? Yana zuwa ya dire ta asibiti ɗin ya koma gun harkokinsa, ita ta ci gaba da jinyar ta sai da dare yayi ya koma ya ɗauko ta ya kai ta gida, bai shiga gidan ba ya dawo asibitin, shi ya kwana a gunta.